Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan bidiyon shine wanda zan yi akan yadda ake transfer daga network zuwa network, da kuma inda yake da sauƙin charges, da kuma inda bai da sauƙin charges, da kuma network ɗin da za ka samu sauƙi a charges. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ka tabbata za ka yi mana liking, ka subscribing, ka mana sharing, saboda mutane da yawa su gani su amfana. Wannan bidiyon na tabbata in Allah ya yarda za a amfana sosai sosai in Allah ya yarda. Na gode. Da farko za mu shiga cikin exchanges ɗin nan, ga su nan guda uku nan na ƙasa, a kansu za mu yi magana. Duk kusan bayanan da za mu yi a ciki ya ƙunshi duka sauran exchanges na saman nan, ga su nan a sama. To a cikin su kawai za mu yi bayani. Bayani a cikin su kawai ya wadatar da za ka gane yawan charges da wasu abubuwa in Allah ya yarda. Yanzu za mu shiga cikin Binance, mu fara da Binance. Insha Allah in dai ka kalla bidiyon nan, to baka da wani tambayan da za ka ƙara yi a wajen wani ko wani abu. Ka gama kallon duk wani abu da za ka yi transfer. Insha Allah in dai maganar transfer ne, ka gama insha Allah. Shiga wannan bidiyon, za mu fara shiga cikin Binance. Haka nan mun shigo cikin Binance, ga mu a home. Kamar yadda na nuna a bidiyo na baya na internal transfer na UID, za mu shiga wajen asset. Za mu shiga cikin wajen asset. In muka shiga wajen asset haka, zai kawo mana tokens ɗin da muke da su. To abin da za mu yi, za mu shiga wajen withdraw. Duk wanda bai kalli bidiyon baya ba sai ya kalla, na yi bayanai a nan wajen in mutum ya zo inda zai transfer. Za mu shiga withdraw. In za ka yi transfer, za ka tabbata yana cikin funding ko spot duka, kuma ita Binance ba ta da wannan problem ɗin. Kawai za mu danna withdraw. Muna danna withdraw, sai mu zaɓa withdraw again, gashi nan a ƙasa. Sai mu danna. Idan muka shigo anan, su ne currencies ɗin da za mu yi abun nan da su. Za mu zaɓi token guda ɗaya a cikin nan wajen wanda za mu yi da shi. Bari mu zaɓa USDT ɗin nan na ƙasa. Sai mu danna network nan wajen. Send via abun nan crypto network. To nan wajen idan muka shiga crypto network ɗin nan, wancan UID ne, wannan kuma network za mu shiga. Sai mu zaɓi address. Sai mu shiga. Muna shiga, gashi nan ya kawo mana nan. A nan wajen za mu sa address inda za mu ɗauko address. Nan wajen za mu zaɓi network na USDT kenan. Za mu zaɓi network. Sannan minimum abin da za mu tura, sai mun zaɓa network tukunna za mu ga abin da za mu tura. Ku riƙe wannan, a kowace exchanger sai ka zaɓi network in dai USDT ne kafin ka san abin da za ka tura, saboda USDT ita ba tana wa'ancan ba sauran blockchains ɗin ba ne da za ta sama charges direct irin su TON. In ka zaɓi TON, kawai zai sama charges ɗin TON ɗin ne a nan wajen, saboda shi akan network ɗin shi yake, direct TON za ka tura. To wannan sai ka zaɓa saboda akwai networks ɗin da aka yi connection ɗinta da USDT da yawa. To abin da zai faru shine za mu shiga wajen abin nan automatically match the network, sai mu shiga. Muna shiga nan zai mu zaɓi network ɗin da za mu tura mawa. A cikin nan gaba ɗaya, idan a cikin Binance ne, $10, sai ya kai $10 nake tunani ko $5 kafin ya fita cikin sauƙi. To abin da za mu yi, za mu zaɓi network ɗin da za mu tura mawa wanda shi ne ke da sauƙin charges a cikin Binance. A cikin nan ɗin za ka iya yin transfer. Tabbas za ka iya yin transfer, amma dole sai USDT ɗinka, dalanka ta kai $10. Shi ne za ka yi transfer. Daga 10 zuwa sama ba za a taɓa ma charges ko kaɗan ba. Amma wannan yana amfani da network kamar guda ɗaya zuwa biyu nake tunani a nan wajen. Idan ta BNB Smart Chain za ka tura, ta Binance Smart Chain kenan, wannan ga nan Smart Chain ɗin nan na farko. Wannan shi in dai har kai $10, to zai je da sauri, cikin minti 1 zai je, ƙanƙanin lokaci, sannan charges zero. Yauwa. Ga wannan BNB ɗin nan, shi ma charges zero in ya kai, amma shi sai ya kai 20. To shi yasa na nuna mana hanya mafi sauƙi wanda za mu zaɓa mai Optimism ɗin nan. Shi kuma wannan kaga Tronix $10 zai fita, amma kuma charges $1. To shi yasa na zaɓa mana hanya mafi sauƙi, za mu fara amfani da Optimism ɗin nan. Yanzu da shi za mu yi amfani. Bari mu shiga Optimism. Muka shiga wajen Optimism, ya buɗe, gashi nan network. To yanzu ya nuna mana charges ɗin ya appearing a nan wajen 0.95 a cikin Binance. Waɗanda suke wahalan cire kuɗi a cikin Binance kenan idan suna abin nan, sai mu shiga nan. Nan wajen sai mu sa withdraw amount ɗin da za mu tura ƙasa, kada yayi ƙasa da 0.1 ko 0.2 zan ce. To ya zama dalan ya kai 0.5 zuwa sama. Daga 0.3 zuwa sama duka zai fita. Sannan kuma ba su taɓa wani charges na a zo a gani ba. Ba su taɓa wani charges na a zo a gani ba. Sannan kuma wannan network ɗin da na ɗauko a cikin exchanges ɗin za mu yi amfani, akwai a cikin Bitget Exchanger, amma kuma babu a cikin Bybit Exchanger. To abin da za mu yi shine yanzu za mu je cikin Bitget Exchanger.
Sai mu ɗauko network. Za mu shiga nan wajen. Za mu shiga wajen deposit ne. Tunda can withdraw za mu yi, nan deposit za mu yi. Saboda nan za a turo mawa. Sai mu shiga wajen deposit. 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 Sai mu shiga. Muna shiga cikin deposit, zai buɗe mana. To, a nan wajen za mu zaɓa network again. Za mu zaɓa coin USDT za mu zaɓa. Babu USDT a nan wajen, sai mu searching USDT. Sai mu searching ɗin shi. Mu tabbata wancan network ɗin da muka ɗauko, wancan Optimism ɗin na ya zama shi ɗin ne za mu ɗauko a nan. Kar mu kuskura mu ɗauko wanda ba shi ba ne. Idan wanda ba shi ba ne ma ba zai yi ba. Ga shi nan kowanne da blockchain ɗin shi. Wannan 15 blocks confirmation, wannan blocks ɗin ba kowa zai gane karatun ba. 10 blocks confirmation, ga shi nan 5 blocks confirmation Solana, ga shi nan dai. Duk wanda ga congested ɗin nan ko an sa congested ɗin nan yana yi, amma bai cika zuwa akan lokaci ba ko da wuri. Ko da ya zo wani lokaci yana tsayawa under review, pending kenan. Abin da zai faru, bari mu shiga wannan, gashi nan shine akwai a nan amma babu shi a Bybit. Babu wannan Optimism ɗin nan a cikin Bybit. To, za mu shiga, bari mu shige shi. In muka shiga, za su nuna mana ko da ƙarancin wanda za mu saka ne 0 point nawa ne zai shigo. Shi bai da wahala, ko 0 point nawa ka turo shi zai shigo, saboda a wajen ma sun sa mana alamun ko kaɗan muka ɗauko zai yi. Sai mu je cikin can, ga address nan, na manta ban nuna mana address ba. Muka koma cikin deposit USDT ɗin, muka ɗauka network ɗin Optimism, gashi nan. Gashi nan address ɗin nan a nan, shi za mu ɗauka mu je can mu pasting. Sai mu dawo baya kaɗan. Mu dawo baya, sai mu koma cikin Binance again. Sai mu sa net abun nan ɗin a nan, address ɗin a nan. Mu tabbata network ɗin shi muka ɗauko, wancan network ɗin daban da wannan network ɗin, sai mu sa. Idan gaba ɗaya USDT ɗin ne, sai mu sa max. Idan kuma ba gaba ɗaya ba ne, sai mu zaɓa iya amount ɗin da za mu iya turawa daga 0.3 zuwa sama ko 0.50 zuwa sama. Aƙalla dai abin yana canzawa lokaci zuwa lokaci, amma shi wannan charges ɗin shi bai wuce 0.1. Da daɗewa yanda na san shi bai wuce 0.1 charges ɗin shi. Sai mutum ya danna withdraw kawai, zai tafi, zai ɗan ja lokaci, ba kamar ta UID ba ne, yana ɗan jan lokaci, zai iya minti 10, idan ya minti 5, to daga minti 2 zai iya zuwa minti 3, amma kafin ya zai iya zama pending a can na minti 5 haka zuwa 6 ko minti 10 ma wani lokaci zai zama pending, amma definitely ana tura shi zai sauka kan Bybit a cikin Bitget Exchanger. Shine hanya mafi sauƙi. Sannan hanya na biyu yanda zan nuna mana shine akwai network. Bari mu koma cikin Bybit. Bybit mun gama da Binance a wancan bayanin kenan. Yanzu za mu yi bayani ga baki ɗayansu ne, da Bybit da Bitget da Binance, kamar yadda na yi bayani. Yanzu za mu yi amfani da network ɗaya zuwa biyu yanda za mu yi transfer ba tare da an caje mu a cikin Bybit ba. Kwata-kwata ba za a caje mu ba. Sannan kuma idan ko a cikin kowace exchange a cikinsu za mu tura cikin sauƙi da Bybit da Binance ɗin duka. Yanzu abin da za mu yi, za mu fara amfani da network guda ɗaya. Network biyu ne. Network biyu za mu yi amfani da su. Za mu fara amfani da ƙwara ɗaya. Kowanne za mu faɗa yanda yake. Da farko za mu shiga cikin asset. Mu shiga cikin asset ɗinmu, sai mu shiga withdraw. Ga withdraw nan, sai mu shiga withdraw. Kamar yadda kuka sani, sai abu yana cikin funding yake fita a cikin duk abubuwan da ke cikin funding su suke bayyana nan wajen, wanda suke cikin abun nan trading ba sa bayyana nan a cikin Bybit kenan. Sai mu shiga search, sai mu searching USDT a nan wajen USDT. Sai mu danna. Muka danna USDT na sama kenan. Za mu zo nan. Address za mu zaɓa a nan wajen. Nan wajen saka network ne. Kamar yadda muka sa a can cikin Binance. Nan wajen saka address, nan wajen network. To, ba za ka ga charges fee ɗinka ba, za ka ga komai ba sai ka zaɓa network. Da network ake amfani. Za ka lura da kyau, ka kula da wane network ne za ka tura abu ta USDT a ciki, yanda can za ka zaɓa USDT, nan ma ka zaɓa USDT. Nan muna magana ne akan USDT, ba mu kai kan wani blockchain ba tukunna. Sai mu danna a nan. Sai mu zo nan mu dudduba, mu dudduba. Ga na farko dai Ethereum ne ERC20, $8. Ga Tronix TRC, ga shi na 1.1.6 charges kenan. Ga su nan Arbitrum 1, ga shi nan $1, Solana $1, Solana ko ina congested an mata yawa ma. BSC 20, BEP 20, Binance kenan, Binance BEP 20, ga shi nan a nan wajen.
Binance Smart Chain gashi nan, wannan $1 shi ma Binance Smart Chain. Sai wanne? Shi kenan, wa'anda dai duk kusan duka $1 ne. To amma abin da za ka fara lura a nan wajen, kun ga wannan monthly network ɗin nan gashi nan babu shi, free charges ne, amma kuma ba ko ina za ka same shi ba. Mafi sauƙi wanda ko ina za ka same su guda biyun nan ne, su ne suke da sauƙi. USDT Ton da USDT Aptos. To USDT Aptos ba kowane lokaci ake samun shi a nan. Wani lokaci ni dai gaskiya ban cika ganin shi a nan ba, amma ina ganin shi kwanakin nan, ina ganin shi. Ko daga baya ne suka sa shi ban sani ba. In ka sa USDT Aptos a nan, USDT Aptos, za ka iya transfer da Bybit da Bitget ko ina kuma ya je. Abin da za mu lura a nan wajen, idan ka danna Ton 0.3 za a taɓa maka na Ton. Amma ba ga Aptos ba, sai ka yi amfani da Ton 0.3. Ga Aptos, sai mu fara amfani da Aptos USDT, sai mu shiga. Kun ga shi babu minimum withdraw, sun ba shi kamar bonus ne, ban sani ba, tunda ba minimum ko na guda nawa za ka iya turawa kuma ya tafi. To za mu je mu ɗauko network ɗin Aptos mu sa a nan wajen daga cikin Bitget ko Bybit. Bari mu shiga cikin Bybit a Bitget, sai mu je mu shiga deposit. Ga deposit a saman nan wajen. Sai mu shiga deposit. Bayan mun shigo deposit, sai mu zaɓa USDT, gashi nan a nan USDT. Kuma babu, sai mu searching deposit, sai mu zaɓa network ɗinmu. Solana ma still nan ita ma contested. Sai mu zaɓa ga Tron, ERC20, Ethereum. Shi Ethereum gashi nan, kowanne da block block ɗin shi, block confirmation ɗin shi na block. Wannan one block confirmation Arbitrum one gashi nan. To abin da zamu, wanda zamu zaɓa mu shine kawai Aptos. Gashi nan Aptos shi zamu yi amfani, mu ɗauko address ɗin Aptos a nan mu ɗauka. Kuma shi ma minimum deposit 0.0001. Aptos bai wuce kamar $4 ne ko nawa ne, na manta. Sai mu ɗauka address ɗin shi kawai a nan wajen. Muna shiga, sai mu koma can kawai mu sa network ɗinmu a can. Address, sai mu sa address ɗin Aptos. Mu tabbata address ɗin Aptos ɗin muka ɗauko, sai mu sa a nan. Shi kenan, kana sawa sai ka sa minimum, sai ka sa withdraw ɗinka. Minimum withdraw babu, kawai ka sa in ma max ne ka sa max, in ma zaɓa za ka yi USDT ɗinka, ka zaɓa ko guda nawa ne ka tura. Kawai ka danna withdraw, kai sending. Hanya mafi sauƙi kenan a cikin nan Bybit. Sannan ɗayan hanyar, idan ba ga Aptos ba ko kuma Aptos sun sama charges yayi yawa ko kuma wani abu makamancin haka, za ka iya zuwa idan ka zo cikin convert ko cikin trade, kamar yadda na yi magana a baya, za ka yi trading wannan SML SLM ɗin nan, ina amfani da shi sosai, ina abun nan da shi. Za ka duba network ɗin shi, shi baya da charges. Za ka iya transfer ko ka wannan kamar futures ne ma, spot. Yauwa, ga spot. Idan ka shigo SML ɗin nan, Ethereum ɗin nan, sai ka, okay, a can na yi searching ɗin shi SLM a nan. A nan SLM USDT. To a nan wajen za ka trade ɗin shi, ka siye shi a nan da USDT ɗinka. Idan ka siye shi, ka sa market limit order waye waye, wannan duk na san mutane da yawa sun sani. Amma mutum bai sani daga baya zan yi wani bidiyo akan shi na musamman. Na yi bidiyo ma akan Bybit, yanda za a yi komai a Bybit. Za mu shiga, muka ɗauko wai mu dawo baya, mu shiga asset, mu shiga withdraw, sai mu zaɓi SLM ɗin nan, XLM ɗin nan, sai mu zaɓe shi. Bayan mun maida USDT ɗin ya koma XLM Stellar kenan, Stellar. Sai mu zaɓa shi bai da sauƙi, yana da sauƙi sosai gaskiya. Yanzu ƙwara takwas ɗin nan bai wuce $3 ba ne zuwa 3.5 ko $4 ma dai a taƙaice, bai kai ba dai. Saboda kamar 0.47 na gani. Za mu sa a nan wajen, mu sa network ɗin shi SLM. Yanda za mu ɗauko network ɗin SLM, nan za mu sa, nan za mu zaɓa, mu shiga nan, sai mu fara sa XLM ɗin, mu fara ganin komai da komai, sai mu shiga. Bai ma kai 0.02 USDT ba, 0.000 something USDT ne. Idan muka shiga a nan za mu gani. A nan wajen za ka gani gashi na PSLM 0.02 USDT, 0.00 USDT. Sai mu danna, babu charges kenan kwata-kwata shi ma za mu ce a taƙaice. Sai mu sa amount ɗinmu a nan wajen. Shi wannan yana da memo. Gashi nan ma suna magana a nan wajen. XLM ɗin yana da memo, amma kamar yadda muka sani ba kowace exchanger take da memo ba. To yanzu za mu je mu ɗauko deposit address na wata exchanger ɗin. Mu ga a Bitget ma SLM tabbas kamar yana da memo. Saboda Bitget ba ta using the memo, amma SLM a Bitget akwai memo. Sannan na manta da maganar memo, za mu yi magana akan Ton. Bari mu koma baya mu shiga.
Wannan bidiyon dole ne zai yi tsawo gaskiya, saboda bayanan suna da yawa kuma dole mutum ya mai da hankali. Nan muna cikin Bybit ne, muna magana akan Bybit. Bayan transfer da muka yi na Optimism, cire dala daga cikin Bybit, Binance. Yanzu abin da za mu yi a nan, za mu ɗauko network ɗin XLM, tunda shi blockchain ne mai zaman kanshi, XLM, sai mu ɗauke shi. Yawwa, kaga duk rashin abun nan ɗin wannan, mu dinga karanta screen a cikin wannan. Make sure you enter the correct address tag and address to deposit XLM. Mu tabbata mun sa komai daidai fa. Nan gashi nan, duk yanda Bitget take amfani da Ton ba ma ta sa mai memo, amma Stellar yana da memo. Duk inda ga an sa an cika sa tag ko memo ko comment, to tabbas ka tabbata in wannan bai da shi, ka tabbatar yana da shi ko bai da shi wannan blockchain ɗin ko network ɗin. Ka tabbata yana da shi ko bai da shi. Yanzu za mu ɗauko wannan address ɗin. Ni kamar yadda na saba copying ɗinsa a lokaci ɗaya. Amma tun da yanzu bidiyo nake yi ina nuna mutane, zan fara copying ɗin guda ɗaya. Sai mu koma baya, mu je Bybit, mu saka network a nan wajen. Gashi nan. Sai mu ƙara komawa baya, mu ɗauko wannan memo ɗin mu sa a nan wajen. Memo za mu sa a nan, shine optional ɗin nan. Tag, memo, comment, note, remark, duk shine, duka memo ne. Duk inda ga an sa wani abu to ana magana akan memo ne, tag, comment, note, duk shine kawai. Gashi nan suna warning a nan wajen. In bai da shi kuma normal ne. Sai mu koma baya, mu ɗauko memo ɗin nan, gashi nan a ƙasa. Sai mu sa. Sai mu ƙara komawa baya, sai mu sa shi a nan wajen. Mu pasting. Shi kenan, sai mu withdraw, sai mu danna amount ɗin da za mu tura a nan wajen. Minimum kada ya wuce na dala 3, 0.8 dai shine kamar dala 3. Sai kai in ma kai converting ɗin shi a nan saboda ka a caje ka. Ya zama in za mu kai shi Bitget yanzu, sai dai mu converting ɗin shi ya dawo USDT. Kamar yadda muka yanzu muka tura shi, misali yanzu mun danna withdraw, mun danna amount ɗin nan, mun sa amount ɗin za mu yi, muka danna withdraw, ba a taɓa caje mu ba, muka danna withdraw ɗin nan, muka danna withdraw ya tafi. Sai mu zo cikin Bitget, sai mu shigo cikin Bitget, mu dawo baya gaba ɗaya. Bayan ya shigo kenan, ya gama confirmation ɗin blockchain ɗin shi da komai da komai. Abin da za mu yi na farko shine za mu tsaya a nan. Bayan ya gama zuwa gaba ɗaya complete, yadda za mu yi, sai mu converting ɗin wannan abun. Sai mu shigo nan. Tunda ya zo a XLM ne za mu yi amfani da shi a matsayin USDT, sai mu shigo convert. Mu shigo convert, sai mu danna kan convert. Mu danna kan convert, mu converting ɗin XLM ɗin nan namu zuwa USDT. Sai mu searching, mu sa XLM USDT. Shi yana ma da abun nan da BGB. Sai mu zaɓa USDT. Gashi nan a nan wajen, hankali kwance, salin alin. Yanzu gashi nan XLM USDT. Shi kenan kawai. Sai mu danna max, in max ne, in amount, sai mu zai ba mu confirm da akwai abun nan, zai ba mu confirm. Shi kenan, ba charge ba komai, ya gama, an gama. Shi kenan, mun dawo da abun USDT ba magana, ba tare da an caje mu ba daga cikin Bybit, kuma ba mu tura abu da yawa ba. Sannan idan muka ƙara komawa baya cikin Bybit again, bayan mun gama turawa, to za Ton, za mu yi bayani akan Ton. Bari mu ƙyale ma maganar Ton. Ton shi ma yana da tag memo kamar yadda aka sa tag memo. Sannan duk wani blockchain da network ke kan shi, address ɗin iri ɗaya ne. Kawai za ka shiga ne ka ɗauko network, ka ɗauko address, kawai address iri ɗaya ne. Su Catizen, su Dogs, su Cat, duka address ɗinsu iri ɗaya ne. Kowa ya riƙe wannan. Duk wani blockchain da yake da tokens a ƙarƙashin, to token ɗin na ƙarƙashin shi suna da kalan address ɗin shi ne. Address da suke amfani da shi. Shine abin da za mu yi magana akai, coin kenan. Yanzu za mu koma cikin Bitget. Bitget wajen transfer tana da wahalan sha'ani saboda ba ta fitar da abu kaɗan daga cikin exchange daga cikinta. Yanzu za mu yi wani kwatance ne a nan wajen. Dan ita Bitget ta zama 'yar tsakiya ne. Bitget 'yar tsakiya ce. Idan ka turo abu daga, in za ka yi amfani da abinka, to ya zama in ba a Bitget take ba, to fa ya zama fitan abu daga cikin Bitget ba ƙaramin aiki ba, sai ka P2P ka cire kayanka. Kuma P2P akwai charges shi ma a Bitget kenan. Yanzu kawai abin da za mu yi, sai mu shigo cikin wajen asset. In muka shiga asset, sai mu shiga asset. Ga mu nan a spot. Yauwa, wannan cikin spot ne nan, ba ruwanka da futures ko funding. Funding account inda kake ajiye kayanka ne, ba sai an abun nan ba. Amma nan cikin muna cikin spot ne. To abin da zai faru, za mu shiga withdraw. Muka shiga withdraw, sai mu gani shi ma, sai mu ɗauka mu gwada amfani da XLM ɗin nan ko Aptos.
Dukansu a wannan exchanges ɗin guda uku, da Binance da Bybit da Bitget, dan inda na yi searching ɗin Aptos ɗin ne. Za mu shiga. Idan muka shiga, sai mu danna XLM ɗin. Misali Stellar, mu danna kan shi. Muna shiga sai mu zaɓa on chain withdrawal, on chain. Muna zuwa za mu zaɓa, muna gama zaɓa sai mu duba mu gani guda nawa ne zai fita a cikin Bitget. Minimum withdraw gashi nan guda 20. To kusan na dala 9 kenan in sun aka lissafa. Kusan na dala 9 kenan. Kun ga Bitget sai a hankali. Gashi kuma ita ma charges fee ɗinta kalan na Bybit 0.02, bai kai dala 1 ba. Bai kai dala 1 ba. To abin da za a yi, sai a zo nan wajen a sa memo, a sa network kamar yadda muka yi a Bybit. Za a ɗauko address, a je Bybit a shiga deposit, a ɗauko address da memo a sa. Ga memo, ga address, sai a sa amount a tura. Cikin sauƙi kenan. Sannan kuma idan za mu yi amfani da Aptos ne, sai mu sa Aptos. Shi muka guda nawa zai fita a Aptos. Shi ma on chain. Gashi nan minimum Aptos 0.2. Aptos kuma kusan dala 4 yake. Aƙalla dai kusan dala 8 kenan za mu ci, ko dala 9 ko 10 ma a taƙaice. Gashi nan charges fee 0.003. Shi ma bai da charges kusan za mu ce kwata-kwata a cikin Bitget. Shi ma za mu yi amfani mu sa network, mu sa shi baya da memo. Sai mu sa withdraw address, shi kenan sai mu tura. Idan ma abin baya cikin funding ne, baya cikin spot, sai mu shiga nan wajen transfer ɗin nan, a shiga a dawo da abu cikin spot. Kamar shine bayanin da nake so in ce a taƙaice akan yadda za mu tura abu cikin sauƙi a cikin exchanger. Kowace exchanger a cikinsu za ka iya swapping, wannan ya dawo wannan, wannan ya dawo wannan. In ka duba Optimism da na magana na farko a cikin Binance, shi in dai har kana dala a cikin Binance ko nawa ce za ta fita salin alin, ba ruwanka, ka cire ta ka kawo ta wani exchanger ka yi amfani da ita. Haka Bybit ko nawa ce a yanzu yanda muke magana, ita ma za ka cire ta ko nawa ne ka dawo da ita cikin Bitget ko Binance. Ko kan USDT. Shi USDT shi ma zai fita, amma sai dai ya kai guda 10 nan da nake na magana a baya. Idan muka shiga USDT shi za mu cire shi. Zai nuna mana duka waɗanda za mu cire sai sun kai darajar dala 10. Duk abin da za mu shiga, za mu shiga network na USDT mu gani. Duka baki ɗaya gashi nan tun da kan Binance Smart Chain BNB, BEP20 na farko, ga Ton, shi ma Ton da USDT Ton shi ma babu abun nan. To yanayin yadda kasuwa ke juyawa suna sa in sun sami charges 1.0.15 USDT, 0.15 USDT. Gashi kuma Solana, duk gasu nan duka akwai charges, kuma kowanne in muka taɓa za mu ga ba zai fita ba sai ya kai dala 10 zuwa sama. Ga na farko za mu fara amfani da shi da bai da charges kwata-kwata. Muka shiga kan shi, shi ma za mu ga ƙaranci shine dala 10. Gashi nan dala 10 ƙaranci wanda zai fita kenan. Ƙaranci shine wanda zai fita dala 10. Yanzu mu ƙara komawa cikin network ɗin again. Za mu gani shi ma Ton in za mu shiga ƙaranci ya sa mana dala 10. To haka abubuwan suke. Dukansu gaba ɗaya in za ka yi ta bin network network. Gaskiya idan ma akwai wani abu da ke fita wanda bai kai darajar dala 10 ba ko dala 5 ko dala 10 ko dala daga dala 8, 10 zuwa sama a cikin Bitget wanda yake fita ba tare da UID ba, gaskiya ban sani ba gaskiya. Gaskiya na bincika ban samu ba. Amma za ka iya cire dala a shawarce idan za ka sa kuɗinka a cikin Bybit, a cikin Bitget Exchanger. To ya kasance fa wannan kuɗin da ka sa cikin biyu ne, in dai har bai kai dala 10 ba, ko ka yi P2P ka cire kayanka, ko kuma in trading za ka yi ka bar shi a cikin trading ɗinka kafin ka shigo da shi cikin nan. In dai kuma za ka shigo da cikin nan, sai dai ka samu wani mai Bitget ka saida mai ta UID, saboda ta UID a duka exchanges ɗin in dai har kai zuwa dala 10, kamar yadda na yi bayani a ɗan bidiyon, in dai kai zuwa daga dala 10 zuwa sama, to wannan zai fita. Daga dala 1 nake so in ce, daga dala 1 in dai ta UID ne zai fita. Amma in dai har wani exchanger naka za ka kai ta, ka kai ta cikin Binance ko ka kai ta cikin Bybit, in dai a Bitget ne ba zai taɓa zuwa ba. Sai dai ka saida ma wani ta Bitget to Bitget ta UID. In dai ba ta UID ba, gaskiya ban san ta yadda za a yi ba ta bai kai guda 10 ba a cikin Bitget Exchanger. Wannan shine shawara na. Sannan kar ku manta ku danna mana like, ku yi mana subscribing, saboda Mutane su gani sosai. Yanda ake yin subscribing shine ke liking shine ke sa mutane su dinga gani bidiyon yana zuwa gare su. Sannan kar a manta a mana sharing saboda 'yan uwa su gani su amfana. Na gode.